Ba su hana wani ci ba, amma su ne suka hana kansu. Don haka sun hana ma kansu abin da Allah ya jiyar da su daɗi da shi. A ba ka san ci wannan ko baka saba ci ba, wannan daban, ada ce. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cin damu, haram ne cewa ba haram bane, shine dai bai saba da wannan. Kamar yadda Bahaushe ba zai ci dodon koɗi ba misali, shi bai saba da wannan ba, a bisa ɗabi'a wannan daban. Amma ba a wannan ɗabi'a ba, sai ku ɗauki wani irin nau'in nama ko wani abinci sai ku ce kun hana shi. To wannan duka yana nuna mana akwai abubuwan da ake gada daga sama yake biyo ƙasa. To kai ɗalibin ilimi dole ne ka ɓambara kanka daga irin waɗannan abubuwan na gado da babu dalili, babu dalili. Wani yana aikin gadi, sai muka yi mishi gida da zai zauna a wurin. Sai muka sa gidan ya kalli cikin gonan domin ya iya ganin me ke ciki. Kan mu je mu dawo, ya sa an juya, ya canza wuri. Wai su ashe a ƙabilar su babu yadda za a yi su gida ya kalli gabas. Gila ko za su ce za su mutu ne? Suka zo bacci ya zama gawawaki, Allahu alam. Wai su ba zai yi su gida su kalli gabas ba, sai dai su kalli yamma, sai dai su kalli yamma, amma ba za su kalli gabas ba. Haka nan suka juya, ya juye ginin. Sai dai muka zo muka ga an ba gona baya kuma. To me aka yi haka? Amma shi ba zai iya bayani ba, sai dai masu ginin su suka yi mana bayani cewa ai su kabila kaza ba sa gini ya kalli gabas sam. Har sun fara aje tubalin gini ya zo ya sa suka juya. To tunda sun saba tare suke kwana suke tashi, sun san ɗabi'a, sai suka biye mai, sai suka juya shi. To irin wannan yana da yawa wanda aka gada daga kakanni. To kai ɗalibin ilimi dole ka iya tantancewa, ka cire abubuwan da ba daidai ba, ka ɗauki abin da yake daidai, kar ka ɗauki camface-camface, kar ka ɗauki irin waɗannan. To ala ayyi halin dai su ma waɗannan haka nan suka ginu daga abubuwan da kakanninsu suka gina su a kan shi. Wannan ya nuna mana su ba su da haƙuri, su ba su da haƙuri. Haka suka gada daga kakanninsu, rashin haƙuri. Ba za su iya haƙuri su samu 'ya'yan fa'idar abu ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su a yau suna alfahari da cewa su suna da haƙuri, su suke shuka su jira su ci 'ya'yan itace. Haka Yahudawan yau suke faɗi, cewa wasunsu da ba su ba, ba su da haƙurin su yi shuka su jira 'ya'yan itace su ci. Wato abin da suke nufi da wannan, a fahimta ta, za su iya shirya makirci, za su rusa daula kaza, su iya ɗaukar zamani suna gadar da wannan makircin ga 'ya'ya, 'ya'ya su gadar da jikoki domin a rusa wannan abu. Suna yi. Wasu sun musulunta don su cimma wata manufa, wanda har sai da ta kai da sun ja matasa sun zanga-zanga sun kashe Usman bin Affan. Yahudawa ne suka tsara wannan abu, kamar yadda malaman tarihi suka bayyana. Su Abdullahi dan Saba'i, su Abdullahi dan Saba, su suka ja wannan suka tsara, kuma Yahudawa ne na Yaman. Suna nan har yau a Yaman, za ka gansu suna da unguwa ma, ko wata unguwa da ake ce mata Qa'atul Yahud a nan cikin Sana'a. Suna ba da tarihinsu mai tsawo ƙwarai tun kafin zuwan manzon Allah sallama, kaza da kaza da kaza da kaza. Har yau suna nan suna gadar da al'adunsu. Za ka ga sun yi dada da gashin kansu, da gemunsu ma suna dada da shi, wato ya mummurɗe, ya mummurɗe, ya mummurɗe haka, ba a taji shi haka, zai mummurɗe ya zama wani gashi haka. Haka nan ‘ya'yansu suke koyar da su wannan karatu, irin rubutunsu da karatun Attaura. Kai har ma sun yi jam'iyyar siyasa. Suna nan dai su suna riƙe al'adarsu, suna gadar da shi ga na ƙasa. Amma duk wannan haƙurin nasu ba haƙuri ba ne, saboda aiki ne na makirci suke cikin yi. Amma da wai haƙuri, Allah ya musu alƙawarin abu, ku yi haƙuri ku samu, ba su da wannan. Shine mala yake cewa laisu min ahli sabr, ba su daga cikin mutanen haƙuri sam, wa makarimul akhlaq, ba su daga cikin mutane masu kyawawan ɗabi'u. Yahuda ba su da kyawawan ɗabi'u.
A wahaminsu suna gani ko koyi da Musa alaihi salam ne, Allahu alamu. Amma in sun makkanu a kanka har duka da hannu suke yi, su suna gani wai nahyu anil munkar ne. Musamman masu cross ba su jin daɗi a hannunsu sam. In suka je Isra'ila ba su jin daɗi a hannunsu, suna ƙuntata musu rayuwa, ba su da makarimul akhlaq, ba su da shi sam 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 sam. Saboda duk sanda suka zauna da kai, abin da suke so kawai su ga sun nuna maka su fa zaɓaɓɓu ne, kai kuma ƙasƙantacce ne. To ba su da wannan makarimul akhlaq ɗin. Wa ma'alil a'mal, ba su da ayyuka waɗanda suke kyawawa, waɗanda suke zaka yaba musu. Su can suke abin su isu isu, su suka san me suke yi, amma dai wai kai ka ga aiki abin yabo ba za ka ga wannan ba. Fa idza kanat hadhihi halatu salafihim, in irin wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'a ta magabatansu, ma annal mazanna annahum aula wa Arfa hala mimman ba'dahum, tare da tsammanin da ake yi shine su waɗancan magabatan yanayinsu da ɗabi'unsu ya fi kyau akan na baya da suka zo suka raski manzan Allah sallallahu, na bayan nan da suka zo sun fi muni. Fa kaifa zannu bil mukhatibin, to ina kake tsammanin su waɗanda ake magana da su da suka yi zamani da annabi za su fi munana ma annabi sallallahu kenan. Waɗancan na zamanin Musa sun fi kyau akan na zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan Imam Sa'adi ya ce shine fuska na farko ko fa'ida ta farko da muka ga me yasa Allah ya ambaci tarihin kakanninsu a kansu su na yanzu. Ba zaluntarsu aka yi ba, ba su ne suka ce lan nasbir ala damin wahidin ba, ba su ne kuma da aka ce musu wadda kulul baba sujjada suka ki, wa qulu hattatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin, suka canza fa baddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum. Ba su ne suka canza kalman ba, suka koma suna hinta, suka zauna suka ƙi, sun koyar da kai suka shishiga ba. Ba su duk waɗannan tarihin da muka ji ba su suka yi ba, amma kuma gashi yanzu su ake sauke madillifin. Shine mala yake ta nuna mana dalili. Mun ji dalilin farko ko fa'ida ta farko na sauke musu laifin, saboda da su da kakanninsu suna da alfahari da cika baki da buga ƙirji akan kaza da kaza. To shi yasa sai abin yana so ya taho gare su a tuna masa abin da kakanninsu suka yi. Sannan abu na biyu na madanta shi ne wa min haƙo.
ومنها أن نعمة الله على المتقدمين منهم نعمة واصلة إلى المتأخرين، والنعمة على الآباء نعمة على الأبناء، فخوطبوا بها لأنها نعم تشملهم وتعمهم.
طيب، ƙara na gaban ma.
ومنها أن الخطاب لهم بأفعال غيرهم مما يدل على أن الأمة المجتمعة على دين تتكافل وتتساعد على مصالحها، حتى كان متقدمهم ومتأخرهم في وقت واحد، وكان الحادث
وكأن الحادث وكأن
نعم، وكأن الحادث من بعدهم حادثا من الجميع، لأن ما يعمله بعضهم من الخير يعود بمصلحة الجميع، وما يعمله من الشر يعود بضرر الجميع. ومنها أن أفعالهم أكثرها لم ينكروها، والراضي بالمعصية شريك للعاصي، إلى غير ذلك من الحكم التي لا يعلمها إلا الله.
طيب. To Malam Sa'adi ya ba mu waɗansu fa'idoji kaman guda huɗu kenan na dalilan da Allah ya sauke ma waɗannan laifi tare da ba su ne suka yi laifin batun asali. Bayan da muka ji na farko sai ya ce na biyu ko daga cikin dalilin shine anna ni'matallahi alal mutaqaddimin minhum ni'ma wasila ila al mutaakhirin. Ai ni'iman da aka yi ma na farko ni'imar ce ta gangaro ta gangaro har ta shafi na baya ai.
Wannan matsayi da aka faɗi ɗin, wa anni faddaltukum ala alalamin, misali ni'ima ce da aka ba su na baya, abinci da aka ba kakanninsu suka ci, ɗaukaka ne ga na farkon, to kuma na ƙarshe su ma suna alfahari da wannan ɗaukakan, da haka ni'imar ta gangaro zuwa gare su dai. Bi ma'ana dai ana ta nuna sarƙa a tsakanin na farkonsu da na ƙarshensu, sarƙa tsakanin na farkonsu da na ƙarshensu. Sai yake cewa wan ni'matu 'alal aba ni'matun 'alal abna. Duk sanda aka ce an yi ma iyaye ni'ima, to an ma 'ya'yan ni'ima ne, saboda iyayen nan cikan ni'iman shine su ga 'ya'yansu sun samu wannan ni'imar da aka musu suma. Don haka al'umma ɗaya ce, abin da ƙirjin ya yi shi ƙafafuwan ma yake gangarawa ya samu. Fakhutibu biha, sai aka yi magana da su akan abin da aka yi kakanninsu ni'ima da ita da shi, li'annaha ni'am, domin waɗannan ni'imomi ne masu yawa, tashmiluhum wa ta'ummuhum, wacce duk ta haɗa su, ta haɗa na farkon, ta haɗa na ƙarshen. Wannan ma dalili ne bayyane da yake nuna ba a zalunce su bayan an yi magana da su, su na zamanin Annabi sallama tare
Ba su ne suka ce ma Musa alaihi salam waɗannan ba, amma dai duka tafiya ɗaya ce. Misali, duk tafiya
ɗaya. Wa minha, sai malam ya kawo na uku dalili na gaba shine annal khitaba lahum bi af'ali ghairihim, maganar da Allah ya yi da su da aikin waninsu, ba su suka yi aikin ba, wasunsu ne suka yi aiki, kakanninsu. To maganar da Allah ya yi bi af'ali ghairihim mimma yadullu ala anna al-ummata mujtami'a, wannan yana nuna lalle al'umma al-mujtami'a ala dini, wacce ta haɗu akan addini, wani addini. Duk al'umman da ta haɗu akan wani addini, ta takafal wa ta tasa'adu ala masalihiha, duka suna taimakon juna akan maslahan wannan al'umma idan sun haɗu a addini ɗaya, domin na farkon suna kan wannan addinin, haka kuma addinin ya ci gaba har zuwa na zamanin da Annabi sallama yake da rai, da Allah ya saukar da Qur'ani yake magana da su. Da haka duk suna taimakon juna, suna taimakon juna har na yau haka suke. Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi, ya ce ya je Ingila wata cocin Yahudu, ya ga Yahuda ranar Asabar suna yin bauta, sai ya shiga ya ga me ake yi. Sai ya ji shugabansu yana musu ko limaminsu na musu huɗuba. Ya ce ya ji huɗubar, yana buƙatan ya rubuta ta domin in ya zo ko cikin karatu ya yi bayani. Sai ya ɗauki abin rubutu yana rubutawa, yana rubuta me yake faɗi. Limamin yana ce musu, duk inda kuke ku taimaki gidan Yaƙub. Yaƙub shine Isra'il, shine Isra'il, shine kuma ake jingina dukkanin Banu Isra'il gare shi. Ɗan Ishaq ne, jikan Ibrahim. Duk inda kuke ku taimaki gidan Yaƙub. Wato kowace sana'a kake, ka san kai wakilin ɗan Yaƙub ne a wurin, domin Yaƙub ɗin nan shine wani zaɓaɓɓen bawa, shine Isra'il, bawan Allah da yaransu, wani zaɓaɓɓen bawa da Allah ya zaɓa, ya fifita, ya ba shi wani matsayi da bai ba kowa ba. Don haka kai tun da kai jika ne nashi, duka mun haɗu a jini ko mun haɗu a addini wanda ake tafiya kai, to ka taimaki wannan gidan. In kana mulki ne, taimaki wannan gidan. In kana sana'a, kana kasuwanci ne, kana da kuɗi, taimaki wannan gidan. Ko me? Don haka gidan na nufin addini su a wurinsu. Shi yasa malamai ke cewa kada wanda ya kuskura ya la'anci ko ya zagi ko ya ɓatanci ga Bani Isra'ila. Ba a cewa wani abu mara kyau akan Bani Isra'ila, sai dai akan su Yahud, sai dai akan Yahudawa, domin annabin Allah ne Isra'il, annabin Allah ne. Ba za ka yi ɓatanci a kan wannan suna ba, dole ne ka ba shi girma. Idan mutanen sun jawo wani abu na shiriritansu, ba a sa shi ciki, shi ba ciki yake ba. Wani zaɓaɓɓen Allah ne shi na gaske a cikin zaɓaɓɓun Allah, kamar yadda sauran annabawa suke zaɓaɓɓun Allah. Ba a faɗin magana mara daɗi a kansu ko kaɗan. Don haka yin za ka yi magana kan Yahudi, ka yi magana kan Yahud, amma kada ka yi magana mara daɗi a kan Bani Isra'il. To shi ne Malam Gumi yake.